'Yan TikTok na son dawo da rigimar Ali Nuhu da Adam A. Zango. Haƙiƙa mutane da yawa suna taimakawa shaiɗan wajen aiwatar da ayyukansa, domin ko duk wanda zai taimaka domin gaba da ƙiyayya su ƙullu, to tabbas wannan ɗan uwan shaiɗan ne. A halin yanzu kuma irin waɗannan 'yan uwan shaiɗan ɗin sun taso da ƙarfinsu, sun kuma tsaya tsayin daka domin tabbatar da sabuwar gaba ta ƙullu tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango. Da farko dai, kusancin Ali Nuhu da Adam A. Zango ya fi ƙarfin a ce mai gida da yaransa. Ali Nuhu da Adam A. Zango tun ba yau ba sun zama 'yan uwa, sun zama tsintsiya, sun kuma zama tamkar ɗaya, domin kuwa kaf yaran da Ali Nuhu ya rena suka taso a ƙarƙashinsa. Idan ka ɗauke marigayi Ahmad S. Nuhu, to Adam A. Zango shi ne na ɗaya, babu wani sama da shi. A shekarun baya ne kuma aka samu wani saɓani tsakanin fitattun jaruman guda biyu, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango, wanda shi ma shaiɗan ne ya shigo ya kawo gudunmawa da shi da sauran 'yan uwan shaiɗan ɗin, wato wasu daga cikin mutane waɗanda suka kawo fetur suka tittila a cikin wutar gabar, inda wannan wutar gaba ta yi tashin da aka rasa yadda za a yi a kashe ta. Kafin wannan gabar kuma ana zaune lami lafiya tsakanin jaruman guda biyu, saboda tsabagen soyayya da jituwa da ƙaunar da ke tsakaninsu. Ɗan Adam A. Zango na farko sunan Ali Nuhu ya saka mai, wato Aliyu Haidar. Shi ne ɗan Adam A. Zango na farko wanda duk tarin 'yan uwa da Adamun yake da su da tarin dangi, amma gaba ɗaya Adam A. Zango bai saka wa ɗansa sunan kowa ba sai sunan Ali Nuhu. Amma kwatsam da aka samu wasu daga cikin mutane masu taimakawa shaiɗan, kawai sai aka nemi wannan zumuncin da mutuncin da girmamawa aka rasa tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango. Shi ma kuma dai rigimar kaso 80 cikin 100 na rigimar, waɗannan 'yan uwan shaiɗan ɗin su ne suka dinga yin kiɗansu suna kuma rawarsu, domin ko su ne suka ta aika martani a tsakaninsu, waɗancan su ce kaza, waɗancan ma su ce kaza. Daga baya ne kuma cikin ikon Allah da amincewarsa aka yi nasara, sabon zumunci ya ƙullu tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango. Daga nan aka ci gaba da ma'amala mai daɗi kamar yadda ake yi a baya. Sai dai da alama wasu ba sa jin daɗin wannan ma'amala mai daɗi da take wakana tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango. Domin kuwa yanzu suna so su yi amfani da hatsarin Adam A. Zango don su dawo da sabuwar gaba tsakanin jaruman guda biyu. Abin da kuma mutanen ke faɗa a wannan lokacin shine Adam A. Zango ya yi hatsari, yana halin mutu kwakwai rai kwakwai. Amma Ali Nuhu ya yi burin kutukulle, ya yi shiru, ya yi watsi da maganar, ba ruwan shi da hatsarin da ya faru. Wato watakila suna faɗar haka ne a tunaninsu don su tunzura Adam A. Zango shi ma ya fusata. Yanda idan ya tashi daga rashin lafiya sai ya ƙullaci Ali Nuhu. Daga nan kuma sai waccan tsohuwar gaba ta fara dawowa tana samun gurin zama. To wai shin abin lura a nan shine, shin da gaske Ali Nuhu ya yi watsi da hatsarin Adam A. Zango? Da gaske ya nuna cewa ba ruwansa, ya yi kunnen uwar shegu da maganar hatsarin? Bari ku ji wannan magana daga bakin wani na gaban goshi, wato 'yan sahun gaba a cikin yaran Adam A. Zango, mai suna Ahmad Eti.
So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali a Adam yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi, nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da suke tallafa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa nace zan fito in yi magana. Sannan a wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba, a ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki, saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. So shine dalilin da yasa nace zan fito in yi wannan magana saboda in fahimtar da mutane. Akwai mutane masu suka ba wa Adamu gudumawa 100%. So Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ana cewa wai Adamu yana kwance kamar ana ba shi taimako da waye da sauransu. Yanzu misali kadara a ce yau kai ne, a ce kai ne a gidanku, kai ne babba, kai ne responsibility gidanku gaba ɗaya akan ka yake. Yau a ce ka kwanta. Idan ka kwanta, waye zai zo ya taking over akan wannan responsibility naka da kake? Kana da iyaye, kana da yan uwa, kana da iyali, kana da yaya. Duk waye zai responsibility su? Idan mutum ya zo misali ya ɗauki ya yi wa Adamu, ya bashi gudumawa a asibiti, ba laifi ba ne. Akwai wanda suka ba da gudumawa sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, ba zan iya kiran sunayensu ba, especially irin su Abdul Ahmad, Nuhu Abdullahi da sauransu. So su yi haƙuri wasu wanda ba su ji sunayensu ba, amma dai magana ta gaskiya akwai waɗanda suka ba da gudumawa sosai 100%. Allah ya saka musu da alkhairi.
Ina buƙatar mutane mu ji tsoron Allah fa. Na rantse da Allah, kun ga social media, wallahi idan baka yi wasa ba a social media zaka da kanka zaka tunkuɗa kanka wuta wallahi. Akwai waɗanda suke yaɗa jita-jita cewa Adamun ma ya rasu yayi kaza. Bayan wannan ba ma wannan din ba, na ga wasu suna ƙoƙarin haɗa Adam A Zangon da shi Ali Nuhu rigima, cewa wai Ali Nuhu bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ina me problem ɗinku ne? Ku kun isa ku haɗa Ali Nuhu da Adam A Zango rigima akan wani abu? Wayannan mutanen fa, wai kun manta da cewa ɗan Adamu Zango na farko takwaran Ali Nuhu ne? So ba ku isa ku haɗa rigima. To billahi lazi barin muku ta mahaukata. Na rantse da Allah zan mutu zan je gaban Allah. Wallahi idan ne muku ƙarya Allah ya tsinan albarka. Na kira Ali Nuhu a waya, wallahi bayan mun gaisa babu abin da ya fara ce min, ya ce ka ji labari Adamu ya yi hatsari. Wallahi wallahi kun ga idan baya ƙaunarsa ai ni ba zai ce ba zai ma kamun maganar ba.
Bayan haka, duk da cewa Ali Nuhu shi yake ɗaukar ɗawainiya na duk kuɗin da ake kashewa akan wannan hatsari na Adam A. Zango, amma ba burinsa a yi sauri a sallama Adam A. Zangon daga asibiti ba domin ya daina kashe kuɗi. To ga wallafar da Ali Nuhun ya yi akan shafinsa dangane da halin da Adam A. Zango yake ciki, wanda Ali Nuhun ya wallafar tasa cikin harshen Turanci, amma za mu karanta muku da Hausa, inda ya ce, warkewa daga rashin lafiya yana ɗaukar lokaci da hutawa da kuma haƙuri. Kada ka yi gaggawa, akwai mutane da yawa da ke ɗebe makewa. Ka ci gaba da samun sauƙi ɗan uwa Adam A. Zango. Ina maka barka da Juma'a. Wato a jiya Juma'a ne Ali Nuhun ya yi wannan wallafa.